Tsananin arhar aure da ake da shi a wasu wurare namu na Afirka, musamman rayuwarmu ta Hausa Fulani, yana daga abin da ya taimaka wajen rashin riƙe aure da kyau. Saboda me? Yanzu kana da naira 15,000, kamin Juma'a mai zuwa za a ɗaura ma aure. Da nawa? Naira 15,000. Da ka furmutsa ka samu wata bazawara, ita dai a samu a kai ta. Na'am, ba laifi ne aure ya zama yana da sauƙi ba, amma ku maza ku ji tsoron Allah, kar ku bari sauƙin aure ya sa ku rinka tozarta aure kuna wulaƙanta shi. Ka je Saudiya ka ga idan mutum zai aure wahalar da ake sha. Yanzu idan kana so ka aure yarinya Balarabiya yar Madina, kana Balarabe dan Madina, wallahi sai kai kamar zaka ɗora hannu a kaka ihu. Karanci sadakinta ka ba da riyal 100,000, naira miliyan 4. Karanci abin da za ka kashi. Sannan abin da zai baka mamaki, bayan ka gina gidan da za ta zauna, ka gina ɗakin, kar ka ɗauka za a kawo ta da kujera ko da gado. Haka yadda uwarta ta haihu ta, daga ita sai rigar da ke jikinta da hijabinta za a kawo maka ita. Kai za ka sai gado, ka sai katifa, ka yi set na kujeru, ka yi kayan kicin, ka sayo warmers da coolers, ka sayo cokula da masu yatsu da marasa yatsu, ka sayo ludayin shan fura da duk abin da ka sani kai za ka siyo. Kai za ka yi furnishing, kai komai. Kuma yarinya ba za ta tare ba sai iyayenta mata sun zo sun duba sun ga wurin ya mata ko bai yi ba. Idan suka duba kicin din bai yi ba, su ce wannan kicin din yayi ƙarami, dole a ƙara faɗaɗa shi. Kuma kicin cabinet din ba shi ake yayi ba, ga irin wanda za a yi. Dole sai ka yi gwalagwalan nan, dole sai ka saye su. Kuma ran da za a kawo ta, ita kare za a kawo maka. Za ka riƙe da kyau kuma za ka riƙe da kyau ba. Shi yasa za ka ga yadda maza ke riƙe mata da kyau a Saudiya. Ai kuna zuwa aikin hajji kuna gani Balarabe da matarsa, in an zo za a shiga ɗakin Ka'aba, ga jariri ta bashi ya riƙe, ga jakarta ta miƙo mai ya rataya, ta cire takalma ta miƙo masa ya makale a hamata. Saboda ya san me? Ya san tsadarta. Idan an je wajen ɗawafi, ba wanda ya sai matso kusa da ita. Yana bayanta ya tasa kayan shi a gaba yana tattarewa, kana matsowa zai kaɗe ce hurma hurma hurma. Idan ka ga ana bangaje mace wajen dawafi, to kar ka tambaya, 'yan Najeriya ce Bahaushiya, 'yan Najeriya ce ba Fulatana, daga Najeriya take, inda ba a gama sanin kimar matar ba. Ita ce za ka ganta sai bangaje taki, ana tunkuɗe ta. Ka ji an ce an tattara mata cikin jirgi guda, su kaɗai suka zo ba maharam. Sai daga ina? Sai daga Najeriya. In ka ji an ce ga wata ta ɓata, kar ka tambayi kowa, 'yan Najeriya ce. Balarabe ya sai dai su ɓata tare da mijin, kafarsa kafata, yana lura da kayansa. Sannan Balarabe Madina in aiki yake ko salari ya karɓo, sai zo ya ce mata to gashi an karɓo, me za a saya? Sai ta faɗi supermarket ɗin da za a je. Ya ɗauke ta a mota ta kwanta a baya. Mace a Saudiya don gata ko tuka mota ba ta yi. Haka za ta kwanta a baya, ta sha hijabi, ta sha niqab, tana kwance a bayan mota. Ana zuwa bakin abin nan ƙofar supermarket ya parking, ta ce to kar ka kashe motar saboda za ta yi zafi kamin na fito. Urid al-mukayyaf, al-mukayyaf mashghul. A bar mata mota tana slow saboda AC, kar motar ta yi zafi. Sannan ta fito ta wuce, shi ma ya biyo. Ana shiga ciki, shi zai samu ɗan keken nan yana turawa, ita kuma tana bi, abin da ya mata duk ta jefa ciki. Bon bita, masha Allah, Milo, duk abin da sai ta cika dam, duk abin da take so. Shi kuma yana turawa. Ya je kanta ya yi me? Ya biya. Kamin ya biya, ita ta wuce mota, ta je ta shiga ta kwanta cikin mota tana shan AC. In ya biya ya turo ya kawo a ɗiba, ya cika boot, ya mayar ya rufe, sannan ya wuce gaba ya tuka ta, a kama hanya a isa gida. Ana isa gida ana yin parking, sai ta fito ta cikin gida. Dama ta bar AC da falon ta a kunne, falon ya ɗebi sanyi, shi yana can yana kokuwa da katan katan. Ita kuma tana shigowa falo sai ta samu ta katuwar 3 seater, sai ta fada a kai, ta ɗauko remote control ta kunna talabijin, ta ce ta'aban khalis walla ta'aban khalis.
Ka san ma'anar ta'aban kalis? Wai ta gaji tilis. Don Allah tambaya dan gurin mai ta yi. Waye kamata ya ce ta'aban kalis? Abin da ya kamata ya ce ta'aban kalis. Wai a hakan wai ba shi ya sha wahala ba. Wai ita haka an wahalar da ita. Shi ya tana faɗi kan kujera tana wala ta'aban khalis, ta'aban khalis, wala ta'aban. Allah ka gafarta mana. Wannan yana nuna maka daraja da kima ta mata a wurin saboda tsada aure. Ba mu ce Najeriya ma a bar aure ya tsada haka ba. Ba mu ce Najeriya ma aure ya yi me ba? Ya yi tsada haka ba. Amma dai abin da muke magana a kai shine lalle a rinka kimanta mata, ana mutunta su, ana me? Ana darajanta su, ana riƙe su da daraja. Riƙe mace ba da daraja ba da riƙe aure a wulakance yana daga babban matsala da take damu mu a wannan ƙasa.